Da wannan munasaba ne nake ƙara jan hankalin 'yan uwa addu'at masu da'awa zuwa ga Allah, da cewa mu ɗauki manhaji na annabawan Allah subhanahu wataala wajen isar da saƙon Allah. Mu zama kamar likitoci ko fiye da ma likitoci wajen tausayawa al'umma. Kamar yadda Ibn Taymiyyah yake cewa mu zama arhamul khalqi lil khalq, mu fi kowa tausayawa halittar Allah. Likita duk yadda ka kai ga hauka da rashin mutunci, zai bi ka a hankali ya maka allura, ya baka magani. Kana zagin shi yana maka allura dan ka samu lafiya. Ba zai daka ta taka kai ba, shi ma yayi ta zagi kai yana. In ka ga likita yana yin wannan, bai san aikinsa ba. Duk abin da mara lafiya zai gawa likita da bakar magana, ka kausan magana da cin zarafi, ba zai hana likita ya bashi magani cikin tausayi kuma. To haka malami ya kamata ya zama ko fiye da haka, saboda shi ɗabibul qulub ne, likitan zukata ne, ba likitan jikkuna ba ne. Ya zama mai tausaya wa mutane, ba wanda zai yi ƙoƙarin korar jama'a ba. Annabi sallallahu alaihi wa sallama in ya aiki waɗanda za su yi da'awa, me yake gaya musu? Cewa sai cewa ku zama muyassiri na la munaffirin. Ku zama muyassiri, masu sauƙaƙawa, ba masu korar mutane ba, ba masu bazama mutane ba, ba masu tunzura su ba. Yi kalmomi da zaka jawo hankalin wanda kake kira ya fahimce ka cikin ruwan sanyi, ba tare da tada jijiyar wuya ba. Ba da haka ake isar da da'awa ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam akan zo cikin sahabbansa a shaƙe musu wuya, ga sahabbansa zaune, amma annabi sallallahu alaihi wasallam bai taɓa cewa a dake shi ba. In ma aka tashi za a yi wani abu sai ya hana. Wani ya zo ya fitsari a masallaci, annabi bai taɓa bari aka yi wa wannan taba aka yi masa kaca-kaca. To haka ya kamata du'at, masu kira zuwa ga Allah, malamai su yi wa na ƙasa da su tarbiyya irin wannan. Masu tasowa waɗanda za su maye gurbin malamansu, su ma su tsaya su yi karatu, su fahimci karatu yadda yake, sai da za su ba da shi cikin hikima. Kada mutum ya ruɗu don ya karanta shafi ɗaya, biyu, uku akan matsala, ya zaci cewa iya nan ta ƙare. Sai ka gama shafi ɗaya, uku, kana zaton ka gama karance matsalar, za ka iya karawa da kowa. Alhalin wani yana can ya rubuta shafi 300 zuwa 400 akan matsalar, baka san da su ba. Amma nan kana tada jijiyar wuya saboda ka karanto shafi uku ko wani ɗan ta'aliki, wani ya ɗan yi dajiya, ya ɗan faɗi magana sadara biyu, shikenan sai ka hau mimbari ka ce ka gama da hujjojinsu, kai kana da hujjar da ba wanda isa ya tunkare ka. Ba haka ilimi yake ba. Duk mutumin da kaga yana yi wa ilimi irin wannan hawan ƙawara, to ka sani bai ma san ina ilimi ya nufa ba, bai san ina ya dosa ba. Imamu Shafi'i yana cewa duk sanda ya ƙara ilimi, ƙara gane jahilcin sa yake. Kullama zidtu ilmi zadani ilmi ilman bi jahli. Ina ƙara ilimi, ina ƙara gane ashe ban sani ba. Kana ƙara ganin haibar ilimin da kwarjininsa. Muna buƙatar ɗaliban ilimi waɗanda suke tasowa su samu wannan shu'uri, shi zai sa su kai ga samun abin da suka sani, shi zai sa su samu abin da ya kamata su samu na ilimi ya amfane su. Amma a yau ka duba ka ga yadda wannan kafofin sada wannan watsa zumunta na zamani ɗin nan ya kawo mana wato tarnaƙi a cikin harkar da'awa. Kowa ya ɗan samu ɗan littafin sa mai jan takarda ko baƙar takarda, ya ɗan karanta mas'ala ɗaya biyu, sai ya zo ya dasa wa kansa kyamara. Shikenan kuma ya fito ya cika baki, ya yi kurari, ya yi barazana, ya yi ƙalubale, ya ce in an isa a fito. Ina aka taɓa yi wa ilimi irin wannan? Babu tawalu'u.
Babu ƙasƙantar da kai, babu ƙasƙantar da kai. Kuma wato mafi sharrin abin da yake faruwa a cikin waɗanda suke dangantuwa zuwa ga sunna, an maida saha ya ta zama fage ne kawai na mayar da martani akan juna. Maida maka martani, ka maida min martani, dawo in sake mayar maka, dawo ka sake mayar min. Kuma kowa yana kurarin cewa shi ne kan daidai, ɗan uwansa akan ɓata yake. Babu wani abu na ƙauna, na soyayya, na ‘yan uwantaka, na nasiha a ciki, wanda addini ai ba haka yake ba. Kana magana da ɗan uwanka amma babu wani abu da yake nuna masa na ƙauna, sai tsana, sai ƙiyayya, sai gaba. Kamar an haɗa mumini da kafiri. Ko kafiri ne ba a ce ai masa haka ba, bare ɗan uwanka musulmi, ɗan uwanka ahlus sunna a cikin musulmi, ɗan uwanka ɗalibin ilimi, amma ba tausayi, ba ganin girma, ba ganin girman juna. Ina za ka samu wannan cikin rayuwar malamai ko magabata? Babu wannan. Babu wanda zai ce ya kawo maka irin wannan. Na nesa ba na kusa ba, na kusa ba na nesa ba, irin su Sheikh Ibn Baz, irin su Sheikh Salih Al-Uthaymeen, irin su Sheikh Nasiruddin Al-Albani, irin waɗannan manya-manyan malamai namu na sunna, Allah ya ji kansu ya gafarta musu. Wallahi ko su ka je ka karanta rayuwarsu, zaka ga tawalu, zaka gaskantar da kai, zaka ga girmama juna, ba a junansu ba, hatta ga waɗanda suke da saɓani da su, hatta ga wanda suke da saɓani da su. In ka ga yadda abin nan Sayyid Tantawi wanda ya rasu, tsohon Sheikhul Azhar, in ka ga yadda suke zama da su Ibn Baz, ba za ka ce yana da wata dangantaka da wata aƙida ta ash'ariyanci ba ko wata aƙida ta biɗa. Za a yi taro, za a gayyato shi, kuma zai zo, kuma su zauna, a zauna da Ibn Baz a cikin girmamawa. Ibn Baz ya kira shi ya ce ku dinga karanta mutane aƙida, akwai musu aƙida, akwai musu aƙida, cikin girmamawa. Malamanmu da suka ga wannan da idansu su suke gaya mana. Ba mu taɓa ji ya zara kan sakali da cin mutunci ga wani ɗaya daga cikin malamai waɗanda aka san su da wasu an ra'ayoyuka wanda suka saba na sunna. Abul Hassan Ali Annadawi, kowa ya san shi, ɗaya daga cikin malaman ƙasar Indiya wanda yana da tasiri matuƙa da gaske a cikin musulmin Indiya, kuma alkhairansa na rewa a cikin musulman Indiya. Ya taimaka, uba ne wanda ya bada tarbiyya. Yana da inda za ka sassaɓa da shi, amma duk da haka su Ibn Baz su suka sa aka gayyato shi. Yana cikin majalisi, al-majlis al-a'la na Jami'atul Islamiyya da aka kafa, da shi da su Abul A'la al-Maududi duk suna ciki, tare suke zama da su Sheikh Ibn Baz, irin su Mahmud Sawaf, shugaba ne na Ikhwanul Muslimin a Iraq, amma yana daga cikin waɗanda ake zama a tattauna da su akan makomar musulmi. Har ya bar duniya mu taɓa jin inda wani ya zare kan sakalinsa yana ya ƙasa ba, saboda an saba da shi a wasu abubuwa. Sabani da aka yi da shi a wasu abubuwa zai hana a gaya wa mutane abin da yake gaskiya ba, amma wannan ba shi zai sa a ci mutuncinsa, a ci zarafinsa ba. Abul A'la al-Maududi an san irin ra'ayoyinsa akan wasu abubuwa, wasu ma har sun shafi manyan sahabbai. Amma duk da haka yana ɗaya daga cikin waɗanda ake zama da su a tattauna. To ko baka zauna da shi ba, ka tattauna da shi akan wasu abubuwa da kake ganin maslaha ce ga al'umma, bai dace ya zanto aikinka kawai shine cin zarafi ba, cin mutunci, kore alkhairin mutane gaba ɗaya, ka nuna babu wani alkhairi tare da su. Bai dace ba ko kaɗan. To bare kuma ɗan uwanka waɗanda kuka tarayya da shi a cikin sha'anin aƙida, ba ka da wani abu da za ka kama shi a cikin abin da ya shafi tauhidin rububiyya ko tauhidul uluhiyya ko tauhidul asma'i was sifat. Ba waɗannan su ne jigajigan tauhidi ba? Ba ka da wani abu da za ka kama shi a cikin su ka ce yana tawilin wasu sifofi ko yana raddin wasu sifofi ko wani abu.
Haka nan a tauhidul ibada ba ka kama shi da komai a ciki ba, shine tauhidul uluhiyya din. Haka nan tajridul mutaba'a ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma duk da haka ya zama abokin fada, abokin gaba, abokin fitina, abokin rigima, ka manta da alherinsa, kuma ka riƙa da'awar wanda ita ce hanyar magabata. Kira na ga ɗaliban ilimi waɗanda suke karatu a yanzu, ba a daina karatu har a mutu. Har kullum gazawar mu muke gani, muna hango wasu da suka yi mana fintin kau, su ma kuma haka suke hango wasu na sama da su. Muna ƙara jan hankalinsu akan su tsagaita da abubuwan da suke, su dawo su karantar da al'umma. Al'umma tana da kishi. Ka duba yadda bid'o'i suke ta cari a cikin al'umma. Yanzu ka duba abubuwan da suka riƙa faruwa a watan nan, kuma duk shekara abin ƙara kasancewa yake. Dan dama haka bid'a take. Mun sha faɗa, ita bid'a wanda ya zo ya ɗiga ɗan batta, to haka zai ta ganin tana faɗaɗa, saboda babu mai ita da zai yi da'awar cewa tashi ce a bar masa kayansa. In ka riga ka sake ta, to shikenan kowa ya cafa zai mata jela, zai mata fifiki. Baka isa ka hana shi ba, kai wa ya saka? Tunda kai ma ba Allah ne ya ce kai ba, ba annabi ne ya ce kai ba, dan me zaka hana ni ma? Saboda haka kullun sake kama take, sake launi take. Ka duba sallolinmu, ka duba azuminmu, ka duba hajji, ka duba zakka, yadda suke tun zamanin annabi haka ake karantar da su, babu canji. Amma duk wata bid'a kullun ƙare-ƙare ne ake mata, kullun fuka-fukanta ƙaruwa suke. Ka duba yadda abin ya kasance, har wani yaro mara kunya na ga ya fito yana cewa shi wannan watan ko zunubi kai Allah lada zai baka. Ka duba, ko zunubi kai Allah lada zai baka saboda darajar watan. To ko da yana da nassi da ya nuna masa cewa darajar watan shi a karan kansa yana da daraja, ko da yana da nassi kamar yadda Allah ya faɗa akan Ramadan, shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran, wanda yake da lailatul qadr khairu min alf shahr. Wani nassi ne ya faɗa wanda annabi ya ce ana daddaure shaydanu, maradatu shayatin, ana rufe ƙofofin wuta a buɗe na aljanna. Watan da nassi ya zo a kansa, ko a shi in kai laifi, malamai cewa suka yi ruɓanya maka laifin ake, aka hana ka wasu abubuwa, ko jayayya da rigima ko zagin ka aka ce an yi kakkarama, ko ba ka ce a Ramadan ba, wanda ya zage ka ma kakkarama, ba maganar kai ka fara zagin sa ba. In ya neme ka da faɗa ka ce falyaqul inni sa'im. Duk da wannan darajar, ka duba garin Makka, haramin Makka da alfarmarsa, amma Allah ce wa man yurid fihi bi ilhadin bi zulmin nuzqhu min azabin alim. Ce duk wanda ya shiga garin Makka ya nemi yayi fandara a ciki, Allah ce sai mun dandana masa azaba mai radadi. Ba wai yayi ba, ya nemi yayi, ya nufi yin barnar, tunanin kama yi barnar, sai Allah ya maka azaba mai tsanani. Shi yasa malamai suka ce gurare da suke da daraja da lokuta da suke da daraja ana girmama lada a cikinsu, ana kuma girmama zunubi a cikinsu. Amma saboda hauka da rashin hankali da mummunar tarbiyya da ya samu daga wajen malamansa na bid'a, ya fito yana cewa ko zunubi kuka yi Allah zai ba ku lada. Saboda ya ji ma wani yana cewa in ka ci naman maulidi ma Allah ya gafarta maka, yake shi yake raba gafarar. Ba ma ka ci ba, ko ƙanshin wani ya ji, ka ci wani ya ji ƙanshin ka, an gafarta maka. An taɓa cewa an gafarta mutum ba Allah ba? Wa man yaghfiru dhunuba illa Allah. Akwai mai gafara ba Allah ba? Am taquluna ala Allah ma la ta'lamun. To ire-iren waɗannan masu irin waɗannan maganganu su suke ƙara zuzuta wutar bid'a, domin babu ta yadda za a yi bid'a ta samu gindin da zama face sai kaga ana yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ƙarairayi saboda a kare ta. Duk wanda zai ɗauko dakon bid'a, to ƙarshe sai ta kai shi ga yi wa Annabi ƙarya domin ya kare bid'arsa. In sunna ya ɗauko, daman sunna ce, ba shi da matsala, sunna ce, sunanta sunna. Amma ka ɗauko bid'a, sunanta bid'a, ƙirƙirarren abu ne.
To ina za ka samo mata abin da za ta jingina da shi? To sai mutum ya yi ƙarya, ya ruɗi al'umma. To ana cikin irin wannan yanayi da shaiɗanun biɗa suke ta ƙara zuzuta sha'anin biɗa, suna yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ƙarere a fili. Ɗaliban ilimi, maimakon ku ba da himma wajen karantar da mutane da da'awa da ɗora wasu akan hanya, sai ku ɗige da rigingimu akan wasu abubuwa waɗanda ba inda za su kai. Ya kamata mutane su fahimta, in kana da'awa dole za a nuna maka tsana, za a kiyaye, za a nuna maka kiyaye, za a gaya maka bakan magana. Kada ka ce duk wanda ya yi maka ba daidai ba, ya ci mutuncinka, ya ci zarafinka, ba wai hujja ya kawo ba bare ka ce ya kawo shubha, bari in gyara wa mutane fahimtar su. A'a, maganganu ya faɗa, duk masu hankali za su fahimta. Bai kamata ka tsaya ka ɓata lokacinka a kansa. Dan in zo in yi karatu, in faɗi abin da na karanta, ba wai kawai abin da nake ganin haka ya kamata ba, in faɗi abin da na karanta, in ka tambaye ni in gaya maka littattafan. Wani ya zo ya yi hauka, ya yi hayaniya, ya yi haushi, shi kenan sai in bi shi nima in taya shi. Saboda me? Law kullu kalbin awa alqamtuhu hajaran la'azza sakhrun mithqalun bi dinari. Kowane kare ya haushi sai ka ɗau dutse ka jefe shi. To in makiya ne suka biyo ka, kana ƙoƙarin guduwa, ka tsaya jifan wannan kare, kana jin ba su cin maka ba? Shaidan bin ka yake a guje, so yake cin maka. Kai kuma Allah ya ce fafirru ila Allah, ruga zuwa ga Allah. Ka kama hanya ka ruga zuwa ga Allah, sai wani kare ya tsaya na maka haushi, sai ka zauna shaidanu su riske ka. Rabu da shi ta haushin sa. Dan me zaka kula shi? Bahaushe ya ce sai an kula kashi yake ɗauki. A ɗauri kashi ko a ɓata igiya. Saboda baka buƙatar wannan. Aw kullama tanna dhubabu radattuhu inna dhubaba idan alayya karim. Ko yaushe na ji kukan kuda sai na bi shi ina ta kai masa duka. In haka ne na ba wa kuda wata daraja. Rabu da shi ta kukan. Zai samu wanda zai fesa masa shelters. Saboda haka abin da nake ƙara jaddadawa, ni a matsayina na Muhammad Sani, wanda har yanzu ni ɗalibin ilimi ne mai karatu, amma ina faɗar wannan bi haƙƙin, ba wai tawalu'u ba, da gaske. Kada wani cikin masoya ya ce zai ɓata wa kansa lokaci don ya ji wasu suna haushi. Kada ya daka ta tasu shi ma ya riƙa haushi. Ya mai da hankali wajen karantar da al'umma. Mutanenmu suna buƙatar ilimi, suna buƙatar karantarwa. Matasan nan da kuke karatu, muna buƙatar taimakonku. Ku taimaka mana akan wannan da'awar da muke. Ku bar wannan hayaniyar, ku zo ku taimaka wajen tsamo da mutane daga cikin wannan kwatamin biɗa da shirka da ake ta nutsar da su ciki kullum. Ku ƙoƙarin fito da su. Kira na gari ku kenan, dan Allah. Kada a ce dan wani ya kawo mun sura ko ya kawo mun ya kusa, ku ce za ku bi shi da ku ƙyale shi. Addinin mu baya buƙatar haka, ba kuma yau aka fara ba. Allah zai ɗaukaka addinin sa, mutum ya so ko yaƙi. Allah zai ƙarfafa sunna, mutum ya ƙi ko ya so. Saboda haka ku koma ku ci gaba da karantar da mutane. Ku bar wannan rudud a tsakaninku. In ma wani can ya kafa kyamara yana ta muku, ƙyale shi. Kuna da aiki babba a gabanku. Ku tsaya ku yi wannan aikin da Allah subhanahu wataala ya tashe ku a kansa. Allah subhanahu wataala ya samu gane. Ana nuna mun lokaci yayi. Ba dan na gama faɗar abin da nake so in faɗa ba, amma dai zan haƙura haka. Abin da muka faɗa da daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi na kuskure Allah ya fi mana. Sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.